وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وبرزوا لله جميعا وقال الضعفاء للذين استكبروا إنا لكنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. Wato Allah yana gaya mana kamar yadda muka fara karanta jiya cewa tashin kiyama ba wani abu ne wanda ake jiran zuwan shi ba, cewa zai zo an jima, zai zo tarfata aini, ko zai zo kalan basari aw aqrab. Abu ne da aka riga aka gama shi, kamar an yi an gama ne kawai. Wato abun sha'awa da abun mamaki da abun wato mu'jiza na Alkur'ani, saboda ya nuna maka cewa daga wajen Allah yake, ya nuna maka cewa ɗan adam bai isa ya yi shi ba, halitta ko ta taru bai ta isa ta yi wannan Qur'ani ba. Wato sai ya kawo maka magana, ya kawo maka maganan labarin jahannama da azabar jahannama a baya. Yace min wara jahannama jabbari anid min wara jahannama sky man sadid ya ce jarrahu wa yati al-mautu min kulli makan. To sai kawo labarin azabar cikin jahannama, cewa wanda ya kafirce yayi taurin kai yayi girman kai, me ya sakamakonsa? Yace sakamakonsa jahannama ne. Ga ma irin yanayin azabar da ake masa. Yana shan, in yanayin ruwa zai sha kaman acid, yadda ka san acid in ya sha ruwan nan, to gaba ɗaya fuskar ta za ta zagonwaye ta zube, kamar in ka sha acid ko ruwan batur ko wani abu, tunda shi ma yana kama da ruwa, da ka ɗauka ka kai baki sai ka ga ya mutum illa. Amma shi daga yayi, daga bakin ya zagonye, naman duk ya zube, to Allah zai sake taro naman ya dawo da shi kamar da, ya sake sha kuma ya sake zubewa, ba zai iya wucewa. To sai maimakon ya fara maka da labarin daki-daki, da me aka fara, daga wanne sai wanne, daga lamba ɗaya sai lamba biyu sai lamba uku sai lamba huɗu sai lamba biyar. A kowane matsayi, matsayi na farko ga yadda ake, sannan matsayi na biyu, sannan na uku. Amma shi Qur'ani saboda ya nuna maka cewa daga wajen Allah yake, kuma shi maganar Allah, ita maganar Allah ba ta da takdimi, ba ta da ta'khiri, ba ta da Ba ta da bayyana, ba ta da ɓoyewa, ba ta da sauti. To dole sai Qur'ani dole zai sifantu da sifan Allah, saboda ya tabbatar da cewa ba daga wajen Allah yake, daga wajen Allah yake, ba waɗansu ne suka yi shi. Abun mamaki, sai kawo maka magana ta gaba, a gaba kuma sai kawo maka maganan baya, amma kuma duk da haka maganan ba ta yankewa da juna, ta samu wani abu da ke cewa ittirab, wato magana ta zama ba ta daure da juna, ta zama kamar rudani ya shiga magana. Idan magana mutum ya sa kuna magana da mutum, kuna zance, in zance yayi yawa zaka ji ana cewa kai maka ka cika kwan gaba kwan baya, ka cika kwan gaba kwan baya. Saboda me? Maganar ka ba a fahimta, kana gaba kana baya, kana gaba kana baya, ba a fahimta me kake yi. Da mutum zai zo a ce zai yi lecture kan wani maudu'i, ya zo ya rubuta lecture nan, ya shirya larabcinsa mai kyau ko turancinsa mai kyau, ya zo ya gabatar wa mutane, amma yana cikin magana zai ɗauke, ya yanke magana, sai ya kawo can gaba, sai ya je can gaba sai ya yanke, sai sake dawa baya, sai ya je can gaba baya, yana gaba yana baya, sai sake tsallaka, sai ya kowa gaba, sai kuma tsakiya, sai kowa farko. Wa zai fahimci maganar shi? Duk iya larabcinsa, duk iya turancinsa, ba wanda zai fahimce shi. Sai ce ka cika kwan gaba kwan baya, magana ka ba san ma mafarinta da ƙarshen da inda za ka ba ta da makama, magana ka ba ta da makama, zance ka ba makama. To amma sai Qur'ani, shi Qur'ani zai kawo maka zancen gaba ya gama, ya ɗauko maka zancen da ake ciki ya yi, ya ɗauko maka zancen da ya wuce, duk kuma a tare ana tafi tare. Ko sam ba za ka taɓa cewa ba zai yiwu ka ga wani abu na alamar halal a ciki, na alamar cewa magana nan ta yanke da juna, wata magana ta shigo wanda ba ta da alaka da maganar da muke ba. Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. To wa barazu lillahi jami'an, ga sunan hushurul ladina zalamu azwajahum ma kanu ya'budu min dunillahi fadu ila siratil jahim. An tara su gaba ɗaya suna gaban fasana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun. Wa nufiqa fi suri fa idha min al-ajdasi ila rabbihim yansilun qalu ya waylana. Sai kuma da su ta fitowa daga kaburburan su, yadda ka san in an yi ruwa irin ƙwarin nan da suke fitowa idan wanda ba sa son ruwa, tururuwa, in an yi ruwa ne suke fitowa daga cikin gidajen saboda ruwan nan ya je ya takura su. To haka za ga suna fitowa kaman fari, kaman fari suna fitowa daga cikin kaburburansu. Gaba ɗayansu ba za a rage kowa ba, da mutanen farko da mutanen ƙarshe, gaba ɗaya za a tashi a wannan ranar. Wa lillahi jami'an. Fa qala du'afa lil ladina istakbaru. To an zo abin da ake cewa ƙarya ne, ga shi ya tabbata gaskiya ne. Wa in ta'jab fa ajabun qawluhum a idza kunna turaban a inna la fi khalqin jadid. Qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim. Qala insanu anna khalaqna min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah. Qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim. Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa bi kulli khalqin alim. An ce ba da tashin kiyama ba, za a tashin kiyama ba, ƙarya ne, ƙarya ne, kada ku biye mishi, kada ku ji zancen da ake gaya muku. To ga tashin kiyama ta zama gaskiya, yanzu me mafita? Ba mafita. Malana min mahis, ba makoma, ba makawa, ba inda za, ƙarya ta ƙare. Wa qala du'afa lil ladina istakbaru. To ina muke, ina muke? Kaga irin ta ko? Kaga irin ta ko? Ku gani suwa ne, kun gani ko? Ku ga inda ka samu ko? Yaqulu alladhina istud'ifu lil ladina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Qala alladhina istakbaru lil ladina istud'ifu anahnu sadadnakum 'anil huda ba'da iz ja'akum bal kuntum mujrimin. Wa qala alladhina istud'ifu lil ladina istakbaru bal makru al-layli wan nahari Istamuruna an nakfura billahi wa naj'al lahu andada wa asarru nadamata lamma ra'aw al'azab. Cikin nadama ta riga ta bayyana, kuma nadamar da ba ta da amfani, ba ta da amfani wannan nadama. Shine Allah ke cewa wa qala inna mattakhadtum min dunillahi awsanan mawaddatan bainakum fil hayatid dunya thumma yawma al-qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'wakum an-nar wa ma lakum min nasirin. Suna cewa haula ya adalluna fa'atihim azaban dhifan minan nar. Allah ba mu ka bata ba, ga wanda suka batar da mu, ga wanda suka ja mana. To yanzu wani ga irin ta nan. Ku annabi ya zo ya kira mu, ya mana wa'azi, ya ga wannan ranar za ta zo. Ku kuka cije kuka ce sam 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 sam, kada mu yadda mu biye masa. To ga irin ta nan, ga ranar ta yi. Yanzu me kuka tanadar mana, me za ku yi mana yadda za mu tsira daga wannan ranar ko mu samu sauƙi? Inna kunna lakum taba'an, mun kasance muna masu mabiya gare ku, ko mabiya ne a wajen aiki, ko mabiya ne a wajen kasuwa, ko mabiya ne a wajen shugabanci, ko mabiya ne a wajen sana'a, ko mabiya ne a siyasa, ko mabiya ne a meye, ko mabiya ne iyaye, ya'ya da iyayensu. To yau dai ga ta nan, ƙarya ta ƙare. Inna kunna lakum taba'an, mun kasance a duniya duk abin da kuce mu yi shi muke yi. An mana wa'azi mun ki ɗaukan wa'azi, kun ce kada mu yadda da wa'azin nan. To gashi ga irin ta yau, ga ranar ta faru. Yanzu wani tanadi kuka yi mana, wani alƙawari kuka yi mana wanda za ku yi mana yau wanda zai kuɓutar da mu daga wannan? Aƙalla dai ku yadda cewa eh kun kuɓutar da mu saboda mu samu mu fita. Shine ayan da take gaya mana can cikin suratu Sabai, kullu zan sabu zai ce wulan sabu antum kuna mu'minin, ku ka batar da mu. Suna cewa anan nasu sadana ku an huda ba da ja ku mun ka batar da ku, ba kuna da kunnuwa ba, ba kuna da idanu ba, ba kuna da hankali ba. Kawai wani ya zo ya muku wa'azi, ya muku bayani, ya kawo muku hujjoji, kun ki ɗauka, mun wuce kada ku bi shi, ba hujja ba kuma kun bi mu. Har Hausa na ku an huda ba da ya ku bal kuntum mujrimin, ku da ba mutanen banza ne. Inda ku mutanen kirki ne, abuwa ku biye mana ba, sai ku ji wa'azin da ake muku, ku yi amfani da hankalinku. Alahum can ayat da ke cewa laqad zara'na jahannama alahum qulubun alahum arjulun yamshuna biha aw lahum aydin yamshuna biha aw lahum a'yunun yubsiruna biha aw lahum adhanun yasma'una biha. ولقد ذرأنا جهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Allah ya riga ya muku duk dalilai da asbab da za su sa ku musulunta, ku yi amfani da hankalinku, ku ji wa'azi, ku bi hanyar kirki. Ba ku bi ba, mu ba namu a ciki, ba ruwanmu. Hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay? To za ku iya ɗauke mana wani abu daga cikin wannan wahalar da muke fama da ita ta wannan ranar, ta wannan garjin rana da azaba tashin hankali? Qalu law hadana Allahu la hadainakum. Sai suka ce ina, ai yau kowa ta kan shi yake, yau kowa ta kan shi yake, ba abin da za mu yi muku. Da ma mun samu sauƙi, da mun shirya, ai da mun gane cewa wannan hanyar da manzanni suke gaya mana gaskiya ne. Da tun a duniya da mun ja hankalin ku, nuna mu cewa gaskiya ne, ku zo mu bi su tare. Saboda haka mu mun yi amfani a matsayin mu shugabannin ku, mun muku magana kun ji, ku kuma ku amfani da hankulan ku, kun zaɓi abin da zai amfane ku. Saboda haka gabaki ɗaya mun tare mun lalace, ba wanda zai iya kowa komi. Law hadana Allah la hadainakum sawa'un alaina. Saboda haka yau ba bambanci tsakaninmu da ku, abin da zai same mu yau da mu yi raki da mu yi haƙuri duk ɗaya ne.
Saboda sun gaya manzanni cewa sawa'un alaina aw azta am lam takun min alwa'izi, da kai wa'azi da kada kai wa'azi duk ɗaya ne, ko kai wa'azi ko kada kai wa'azi, oho. To saboda haka to yau ma ga su fara cikin azaba, su da kansu suka ba kansu amsa irin amsan suka bayar a duniya, suka sake ba kansu amsan a lahira. A jazina am sabarna, ko mun yi raki ko ba mu yi raki ba, ko mun yi kuka ko mun yi shiru ko mun yi haƙuri ko mun yi haƙuri, yau kan ba wani sauƙi, da hakurinmu da rashin hakurinmu duk ɗaya ne. Saboda malamai suka ce za su yi kuka, wato za su zauna su yi shawara. To yanzu ai wannan tattaunawa da ake tattaunawa ce mara amfani, tattaunawa ce ta nadama. Wasan nadamata lamma ra'awul azab, kamar yadda wancan ayat ta gaya mu, nadama ta riga ta bayyana, ana la'antar juna. Summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dan. Kai dai Allah tsine maka, kai dai Allah wadanka, kai ka ja mana wannan, kuma mutanen banza ne, kuma kaza kaza kaza, ana ta tsine wa juna. To yanzu mai mafita? Ga mu da yanzu mun samu kama wannan mugun hali, me mafita? Ya za mu yi? Za mu yi ta ƙara ne, mu yi ta kuka, mu yi ta ƙara har a kawo mana ɗauki, kamar yadda wanda ya fara musiba ya saba aka saba gani, ko kuma za mu shiru mu yi haƙuri, saboda mai haƙuri shi kan dafa dutse sharo masa. Mu yi haƙurin mu gani ko haƙurin zai yi mana rana. To za su yi kuka, su yi kuka, su yi kuka dubunnan shekaru, suna ƙaraji, suna ƙaraji a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu. Sai kuma yanzu bai amfani ba. Sai su to yanzu abin da za mu yi, mu yi haƙuri, mu daina kuka, mu daina raki, mu gani, saboda ai muminai ba ai da haƙuri ne suka samu duk wannan alherin da suka samu na shiga aljanna. Saboda kan ma mu gwada yin haƙurin mu gani ko haƙurin zai mana amfani. To nan ma su yi shiru, su yi shiru kamar ba su shekaru dubunnai, su ga haƙurin bai yi amfani ba, kuma a sake dawa ta kuka, haka haka za a ta yi. Allah ya kiyaye mu. Jama'a, lahira gaskiya ne, tashin kiyama gaskiya ne, wuta gaskiya ce, aljanna gaskiya ce. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu nemi aljanna tun daga duniya. Duniya gona ce ta shuka alherin da za a girba a aljanna. Duniya damina ce da ake noma a yi shuka. Lahira kuma kaka ce da za a je a girbi abin da aka shuka. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk abin da mutum aka ta zai je girba a can. Saboda haka a yi tanadi. Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha. Kowa ya kansa qiyamul laili, yayi tanadi saboda gobe kiyama, domin gaskiya ce kuma za ta zo. To shi yasa Allah ya fito da ita fili, nuna mana cewa kawai ga ta a hoto, an riga an yi an gama ne kawai. Lillazina istakbaru inna kunna lakum tab'an fa hal antum mughnuna anna, shin za ku dan rage mana wani abu yau daga cikin wannan wahala da muka samu kanmu a ciki, tunda kun san dai kun kai dalili, kun taka rawa sosai wajen fadawa mu cikin wannan mugun hali. Min azabillahi min shay, daga cikin wannan azaba din ko kaɗan ne ku dan rage, ɗauki wani abu daga ciki. Qalu law hadana Allahu la hadaynakum sawa'un alaina ajazina, da Allah ya shirya da mu kuma da mun shiryar da ku, da mun faɗa wannan ba, da Allah ya haska wannan mun gane cewa wannan ranar mun tabbata cewa za ta zo, da mu ba mu idan mun bata balle mu batar da mu. Sawa'un alaina ajazina am sabarna. Saboda haka da yin kukan mu da rashin yin kukan mu, da hakurin mu da rashin yin hakurin mu, yau daidai ne, ba bambanci. Malana min mahis, ba mu da mafaka, ba mu da mafaka, ba inda za mu je yau mu fake ko mu kauce wannan Wahala da wannan azabar muka samu kanmu a ciki. Allah ya kiyaye mu.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، إني كفرت بما أشركتمون من قبل، إن الظالمين لهم عذاب أليم.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، إني كفرت بما أشركتموني من قبل، إن الظالمين لهم عذاب أليم. وقال الشيطان لما قضي الأمر. To yau da kan ƙarya ta riga ta ƙare. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Innal ladzina amanu salati ulaika hum khairul bariya wal ladzina kafaru bi ayatina ulaika hum sharrul bariya. Kowa an kowa faɗin da zashi, kowa yanzu ya fahimci kawai ina ya nufa. Lamma qudiya al-amru, bayan an gama komai, wato an gama hisabi kenan, an tsaya shekaru masu yawa ana hisabi da Allah ke tafi yawmin kana miqdaru 50 alf sana. Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu cikin, Allah ya azuta mu daga cikin waɗanda Allah ke sa cikin inuwa al'arshin sa ran da babu wata inuwa sai wannan inuwa ne. To bayan an yi hisabi, an sha rana da wahala, wanda wannan matsayi ne wanda kowa da kowa yana ciki, da mutumin kirki da mutumin banza, da kafiri da mai imani, duka wannan ranan ana cikinta. Kowa yana nan tsirara haihuwar uwarshi. Har Umar na Aisha tana tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulullahi, a maza da mata a cakuɗe a wuri ɗaya suna kallon al'auran juna? Ya ce mata, ke ina wa ake ta wannan, wa ake ta wannan, wa zai tsaya kallon al'auran wani rana? Ai kowa abin da yake gabansa kawai ya sha kansa, ai ba ta wannan ake ba. Ta take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin za ku tuna da iyalanku kuwa? Mutum zai tuna da iyalansa kamar ku manyan bayan Allah, manzanni wanda Allah ya yarda da ku, zababbu, za ku yi tuna da iyalanku a wannan lokacin, wannan ranar ta tashin hankali? Sai ce a wuri uku ne lalle ba za mu ta da iyalanmu ba, amma sai a wuri uku kawai. Ya ce da wajen hisabi, da filin kiyama, da wajen auna kaya, da wajen hawa siraɗi. Nan kan kowa zai manta da kowa, kowa zai manta da kowa, kowa yana ta kansa. Bi kulli imri'in minhum yawma izin sha'anun yughnihi, kowa yana ta kansa ne kawai. Allah ya mana da sauƙi. Wa qala shaytanu babu da bayan an gama hisabi, an gama miƙa kowa littafinsa, amma mun ce kitabu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wa amma man utiya kitabahu bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat qadiya Ina ma mutuwan nan da dai ta duniya, ina ma iyakar ta kenan, na mutu kenan, an manta da ni. Ma aghna anni maliya, dukiyar nan da take nake ta tinkawo da ita ta sa ni girman kai, bata mun rana ba. Duk wani shugabanci da nake gani, ko sojoji ko 'yan banga ko dogarai ko 'yan sanda ko katti, duk yau babu su. Halaka anni sultaniya, duk wani shugabanci da nake gani yau babu, na zama kawai matsiyaci, ya zama matsiyaci ko pant bai da shi, balle ayi magana mai mallaka. Inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi. Wato an gama hisabi, kowa an bashi, mai hannun dama an bashi littafinsa, Allah ya sa da mu, mai hannun hagu an bashi littafinsa, Allah ya kiyaye mu. Amma ku ya lamru, to bayan ɗan aljanna sun shiga aljanna, ɗan wuta sun shiga wuta, to shi shaitan shine shugaban mazauna wuta. To za a kafa masa mimbari, zai hau, zai lakca. Bayan kowa ya san makomansa. Da ba ku da lamru, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi. To ana ta dama na dama ba za ta kare ba, an shiga da dama kenan har abada, Allah ya kiyaye. To ko dai ya zama sun kawo masa zargi, to tunda ku shugabanninmu ga yadda muka faru tsakaninmu da ku, kun ce ba ku ba ne, mu ba mu amfani da hankalinmu ba, to ga oganmu can shedan, mu je mu same shi. Kaga irin ta nan, kaga yadda ka samu, saboda alƙawarin da ya gaban Allah na cewa sai ya batar da yan adam gabaki ɗaya. To sai ya ce musu, a inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Yace a to ni ina ruwana, ni ina ruwana, ai ban zo na riƙe ku da ƙarfin tsiya ba, da na batar da ku ta na batar da ku, na batar da ku, na muku dalilin shigowa wuta, na zo na riƙe ku da ƙarfin tsiya, na ku zuwa masallaci, na zo na riƙe bakinka da sautar ku, na ka cewa la ilaha illallah, ko na shiga zuciyarka na je na toshe ta, na hana ta imani, ko na ɗaɗɗaure gaɓoɓinka da igiyoyi, na hana ka sallah, na hana ka yi alheri. Inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya wanda baya karya alƙawari, alƙawari na dattaku, alƙawari na mai shi kuma alƙawari na mai dattaku, ba alƙawarin matsiyaci wanda bai da kokobo ba. Duk kirkin mutum bai sai ya ba da abin da bai da shi ba. To alƙawarin Allah alƙawari ne mai shi mawadaci, sannan kuma alƙawari na mai dattaku wanda baya saba alƙawari kwata-kwata. Ta yiwu yanzu mutum yana da shi ya yi alƙawari kuma ya ki bayarwa da gangan, wanda bai da shi ko ya alƙawari, alƙawarin banza ne. Wanda kuma ya yi alƙawari yana da shi, shi kuma zai iya hanawa ya saba alƙawari. To duka Allah duka ya koru daga barin duka wannan abubuwa guda biyu. Allah ya muku alƙawari na gaskiya, alƙawari na mawadaci, mai shi, mai mallakan komai da komai, ya muku alƙawari, kuma alƙawari na wanda baya saba alƙawari, na dattaku, na gaskiya. Wa wa'adtukum, sai ni ma kuma na muku alƙawari, in ji shedan, alƙawari na matsiyaci wanda bai mallaki komai ba. Ga mai arziki nan kana gani ka tabbata yana da shi, ya ce da Allah wane ka je ka mun aiki kaza iri kaza iri kaza, ka je mu yi lissafi, kai mu yi lissafi, kai wata guda duk wuni zan biya ka kaza, kada ka damu da cewa kullum sai na biya ka, ka je ka yi, in kai wata guda kowace rana ko kuma kowace awa sau 24 sau 30 mu yi lissafi, idan wata ta yi ka zo ka bi kuɗinka.
Sai wani kuma matsiyaci na fama da kanshi, bai da ko abin da zai ci na yau balle na gobe, shi ma ya zo ce maka a'a ka rabu da shi, wallahi macuci ne, yanzu sai ka je ka yi aikin wata gudan nan wallahi zai biyan ka, ka rabu da shi, ba abin da zai maka. Ka zo za mu je, akwai za mu je mu samu aiki, za mu je akwai inda ake faskare a Kawo ko a Rigasa, ka zo mu je mun yi faskare ko muka je muka yi aikin leburanci a wurin nan, na tabbata ba za mu kasa tashi da abu kaza da kaza ba. Shi ma bai da shi, yana ba kyashi saboda kada ka je ka samu wannan alheri. Shi kuma dama shi wannan mai arzikin mawadacin, abin da ya sa baya so ya biya ka kullum kullum, yana so ne kuɗin ka su yi albarka. Yace zai biya kullum kullum ba za ka yi tanadi ba, amma yana so ya tara maka ne idan wata ta yi, kamar yadda masu ƙananan sana'a suke yin adashe, suke sayan, suke mallaka abun hawa ko suke mallakan gidan zama. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ni kuma in ji shaidan gashi matsiyaci, gashi kuma dama mutumin, gashi kuma dama macuci, maci amana, ya musu alkawari sai suka iya alkawarin Allah, sai suka ɗauki ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura. Shi shaidan yana mutane alkawura, yana alkawura, zan mu kaza, zan mu kaza, zan mu kaza, amma Allah ya ce gaba ɗaya alkawarin shaidan yaudara ce zalla. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ni ma da muku alkawari sai kuma na saba alkawarin, amma alkawarin Allah alkawari ne na gaskiya. Ba ga kun gani wanda ya musu alkawari suka yi abin da ya ce su yi, ba ga sun shiga gidajen su aljanna ba, suna zaune. To ko kuma da muku alkawari na bogi kuka yadda kuka bi ni, ga halin ku samu kanku a ciki. Wa ma kana li alaikum min sultani, ba ni da wani ƙarfi a kanku, ba ni da wani iko a kanku, ba ni da wata sulɗa a kanku da zan sa ku yi abu dole. Kawai kuma mutanen banza ne kawai, kamar yadda wacce take cewa bal kuntum mujrimi, ai kuma mutanen banza ne, shi bisa kuka biye mana da muke cewa kada ku je wa'azin annabawa, kada ku je wa'azin annabawa, me yasa kuka biye mana? Ai da ku mutanen kirki ne ba za ku ji maganar mu ba. Shi ne shi da yake cewa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaikum min sultani, ba ni da wata sai dara ko sulɗa ko wata dama ko wata fawa a kanku wanda zai sa in sa ku yi abu dole ko ku bar abin da kuka ga dama. Illa an da'awtukum, tsakanin da ku bai shawara ba kawai, shawara ce kawai. Yawa na baka shawara, wani ya ce ka zo, Allah ya ce ku zo ga abin da zan ba ku, zan ba ku kaza, na tattalin kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ni kuma nace maka a ka zo da abin da za a samu yanzu yanzu da wannan sha yanzu magani yanzu. Ai bai ba wuce shawara ba tsakaninmu. Amma ka la yakum sultani illa an da'awtukum fastajabtum li, sai kuka amsa mu, sai kuka biye mu. Fala talumuni wa lumu anfusakum, saboda haka ni ba ruwana, kai ta kanka, ka zargi kanka, ka zargi kanka, kai ne ka faɗar da kanka, ka shigar da kanka cikin wannan muguwar azaba wadda ba ta da iyaka. Ka zargi kanka, kada ka zarge ni. Yana ce yin wuta ya ce kada ku zarge ni, ku zargi kanku. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi. Yau kan ba wanda zai share wa dan uwan shi hawaye, da ni da ku ba wanda zai share wa juna hawaye, kowa sai dai ta kukansa, ba dan uwan shi haƙuri, kowa tashi ta ishe shi. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, kuma na riga duk abin da kuka ce wai kuna yi ni ne na sa ku, to ni mun yi baran-baran, ba ni ba ku, ba ni ba ku a ruwana, ko ka halaka kanku, ko ka lalata kanku. Duk wannan Allah yana kawo mana wannan saboda ya ƙara jawo hankalinmu, ya nuna mana Cewa yadda shaidan ya kai matuƙa wajen tsananmu da neman ya lalata mu, kuma yana gaya mana ga fa inda ƙarshen magana za ta ƙare, ga inda ƙarshen magana za ta ƙare. Ƙarshe zai ce shi ba ruwan shi, ba abin da na iya maka, kuma duk abin da kace na sa ka ba ruwa na, kai ka faɗa da kanka da kanka, ka shigar da kanka da kanka, saboda ka yi ta kanka. To shine Allah ke ce mana inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaytan makiyinku ne, makiyinku ne, makiyinku ne, in ji Allah. Fattakhizuhu aduwwa, kuma ku yi gaba da shi. To duk mai hankali, shekarar jiya da muke magana akan kafirai yanda suke muhawara da annabawa, su musu duka, su azabtar da su, har ya kai su kashe su, har ko su kore su daga garuruwansu. Muke bayani cewa wai a fakaice suna zagin iyayensu ne, cewa iyayensu wawaye ne, mahaukata ne, ba su da hankali, ba san ya kamata ba. A fakaice cewa abin da iyayen suke daɗin nan mara kyau ne, to ana zagin iyayensu ne. Saboda haka wannan ne yasa suka tada jijiyan wuya suke yaƙi. To amma kai ɗan adam, Allah yana gaya maka cewa shaiɗan makiyinka ne. Waman asdaqu min Allah qila, waman asdaqu min Allah haditha. Waye kai Allah gaskiya? Waye kai Allah gaskiya balle yafi shi? Babu. To ai kuwa wallahi ko mutum da baka sani ba ne yake wayo ya zo ya rada maka cewa ka yi hankali da wane, wane makiyinka ne. Ka yi hankali da wane, ka yi kafa kafa da shi, ka yi taka tsantsan, wane makiyinka ne. Don Allah za ka sa wane nan ido ka gani halaye na makiyi suna fitowa daga wajen shi ko halaye na masoyi, za ka sa hankalinka ka lura ko ba za ka sa ba? Za ka sa inda kana da hankali. Ko mutum da baka sani ba ne, ba za ka ce a ni ban yarda da kai ba, ban taɓa ganin ka ba, ban san ka ba, sai an kawo limamin anguwanmu ya zo ya tabbatar da cewa kai mutumin gaskiya ne baka ƙarya. Saboda Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. A'a, ai bai kawo maka labarin cewa wane ya ma kaza, wane ya ma kaza, wane ya ma kaza, cewa yi ka yi taka tsantsan. Taka tsantsan ba muku labari ba ne, ba fasiqun bi naba'in ba ne. Ko wannan sunan shi mai nasiha. Ka yi hankali da wane, ka yi hankali da wane, kawai ce maka ba, ka yi hankali da wane. To in ka ƙi ji, to ko dai ya zama maƙiyinka ne da gaske, ko kuma ya zama masoyinka. Idan baka ɗauki mataki ba, to zai zo har ya so kusa da kai yadda zai iya cutar da kai, ya cutar da kai ɗin, wannan ilimin naka bai maka amfani ba. To in dai kana da hankali za ka sa ido ka gani waye da aka ce maƙiyina ɗin nan ne, saboda ana ganin shi tare da maƙiyana, ko kaza da kaza, ko kaza, ko kaza, ko kaza, sai ka sa ido. Yau me yayi, gobe me yayi, jiya me yayi, ya maganganunsa suke, ya mu'amalarsa take, ya abokansa suke, wadda sura da yake zuwa, me yake ji a kansa, abin da zai iya da abin da bai zai iya ba. Duk za ka sa ido kana sauraro ka gani har ka tabbatar da wancan mutumin fasikun ne. Me yasa aya ta ce fatabayyanu? In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ku bincika. Ai ba ce kai watsi da labarin ba, ba ce in fasik ya zo maka da labari kai watsi da shi ba. In ya zo maka da labari ka bincika. To balle a ce mutum ne daga san gaskiyarsa, ko kuma a ce limamin anguwanku ne, ko limamin garinku ne, ko kuma mahaifinka ne ya baka labari cewa ka yi hankali da wane. Na tabbata ba ka yi wasa da wasiyar mahaifinka. To balle Allah da kansa ya gaya maka cewa shaidan makiyinka ne, shaidan makiyinka ne, shaidan makiyinka ne. Inna shaitana lakum aduwwun Shedan makiyinku ne in ji Allah. Fattakhizu aduwan, kuma ku yi gaba da shi, ku ɗauke shi matsayin maki, kada ku yadda wata mu'amala ta masoyi da masoyi ta haɗa ku da shi. Inna Allah wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Kawai na kira ku ne, kawai na ba ku shawara sai ku biye mu, ba ku yi amfani da hankalinku ba. Fala tulumu wa lumu anfusakum, kada ku zarge ni, ku zargi kawunan ku. Ma ana bi muslikhikum wa ma antum bi muslikhi. Yau kan ba wanda zai share dan uwan shi hawaye, ni ban share muku hawaye ba, kuma ba ku share mu hawaye ba, kowa ya tafi kanshi, ba ya ba juna haƙuri. Inni kafartu ma ashraktumuni min qabl, ni dai na riga na yi baran baran da ku, yau ba ni ba ku. Inna zalimina, inni kafartu ma ashraktumuni min qabl, inna zalimina lahum azabun alim. Allah ya ce su zalimai, azzalumai, lahum azabun, yau kam Allah ya yi gata da musu azaba mai raɗaɗi, wato su ne kafirai kenan. Su wannan kafirai wato sun yi kafirci. Allah yana so ya bayyana mana cewa sun yi kafirci kuma ga halin su samu kansu a ciki, saboda a sake jawo mana da cewa me suka yi suka samu kansu a wannan wurin. To zalunci suka yi, babban zalunci shine kafirci. Saboda haka wannan azaban za ta tabbata gare su kuma mai raɗaɗi, mai tsananin gaske, wacce ba ta karewa. Allah ya kiyaye. Wa udkhila alladhina
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام.
Wa udkhila alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha bi idhni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam. Su kuma saboda in an yi irin wannan, an karanta irin wannan ayoyin, sahabbai suna shiga matuƙar tashin hankali. To daga an kawo ayoyin azaba, to maza maza za a kawo ayoyi na rahama saboda a sassauta muminai wannan tashin hankali da suka samu kansu a ciki, a nuna musu cewa fa ba ban da su, ba da su ake yi ba. Saboda a baya jiya mun karanta da Allah yake cewa masal lazina kafaru bi rabbihim a'malu karamadin ishtaddat bi riyah. Wato sun yi ayyuka, Allah ya faɗi ayyuka, duk wanda ya aiki kaza ladansa kaza, wanda ya aiki kaza ladansa kaza, wanda ya aiki kaza ladansa kaza. To su ma sun yi aiki, sun yi ayyuka su ma, amma Allah ya ce mana masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya kamathali rihin fiha sirrun asabat qawmin hasa qaumin zalamu anfusahum fa ahlakatu. Duk ayyukan da suke yi su kafirai a duniya, kamar sai da ya sirrun asabat hasa qaumin zalamu anfusahum, kamar mutane ne suka yi gona, bayan sun gama aikin gonarsu, komai yabanya ta yi, kaka ta yi, komai ya bushe, saura kawai a zo a yi girbi. Sai Allah ya aiko iska mai tsanani mai ƙarfin gaske ta zo gaba ɗaya ta tafi da duk abin da aka shuka nan. Gashi kawai ana cewa gobe gobe an yi magana da 'yan kwadago, an yi lada da su, gobe gobe za a zo a yi girbe, a yanke shinkafa ko alkama ko wani abu. Kafin gari ya waye sai aka zo aka samu, kamar yadda isan nun take gaya mana, ina balana kuma balawna ashabal jannati idza aqsamu la yasmunna muslimin wala yastasnun fa tafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kas-sarim fatanadaw muslimin an ughdu ala hasibikum in kuntum sadiqin fadhaku wa takhafatun falamma ra'a qalu inna dallun bal nahnu mahrumun. To gaba ɗaya sun yi aikin, amma kuma ga kaka ta yi, ga komai yabanya ta yi, saura gobe a zo a yanka, Shikenan an zo da safe kawai sai aka samu Allah ya turo ta muguwar iska da guguwa mai ƙarfin gaske, ta zo ta tafi da duk wannan abun da wannan amfanin gona. Saboda an lalace kenan, an yi aikin banza. To su me yasa to su kuma mu'mina ake karɓan aikin su? Su wannan an karɓan aikin su ne saboda ba sharaɗin karɓan aiki, ba imani. Sai ce urkilal ladzina amanu, sannan zai kawo wa amilu salihati. Su ma waɗancan sun yi ayyuka na gargaru. Jiya mun faɗi waɗansu daga ciki irin ayyukan da suke yi. Su ma ayyukan su na gargaru ne, amma ba sharaɗi, bai cika sharaɗi ba. Sharaɗinsa imani, imani da zai sa ka ɗakin nan babu shi. Shine okay, to sannan sai abun nasu ya kama da su waɗanda aka ji karɓar aikin su, su kafirai, sai ya kama da waɗansu ma wanda suka cika sharaɗin a karɓi aikin nasu, suna da imanin, amma kuma sai aikin sai ya lalace. Su ma Allah ya ƙi karɓan aikinsu. Su ne masu yin aiki don riya. Su muminai ne, sun yi imani da annaba, sun yi imani da tashin kiyama, sun yi imani da Qur'ani, sun yi imani da komai, amma kuma in za su yi aiki sun fi so su yi aikin da jama'a za su yaba, duniya ta ji. To su ma aikin su lalacewa yake. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sai zama aikin banza, kamar yadda ya zo a hadisi, Allah zai tashi malami da soja da mai arziki. Allah ya tambaye su, dukiyar da na baka mai kai ne ta? Ce Allah, na ciyar, na gina masallatai, na yanta wuyoyin bauta, na tona rijiyoyi, na kai mutane hajji, na kai mutane umra, na yi kaza da kaza da kaza, na gina makaranti, na gina gidan marayu, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Sai Allah ya ce, kuma Allah, duk wannan na yi ne don kai. Ce ƙarya kake yi, ba don ni kai ba, ka yi don mutane da su yabe ka cewa ne akwai kirki. To shi kenan, mutane sun biya ka a duniya, tunda dama ka yi don haka ne an yabe ka a duniya, shi kenan, ba zan baka komai ba. Sai a ɗauke sai a jifa da shi wutan jahannama. Haka shi ma malami, Allah zai ce masa, ilimin da na baka mai kai da shi? Sai Allah, na haddatar da mutane dubu kaza alqur'ani. Allah, na karantar da mutane furu'a tun daga ƙananan littattafai har lawali hasani, duk na saukar da mutane, na yayi ɗalibai dubu kaza, na wallafa littattafai ɗari kaza ko dubu kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na je na yi wa'azi. Allah, na yi wata guda ban zauna a gida ba, ina wa'azi ƙauye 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 ƙauye, ina musuntar da mutane. Allah ya ce, ko Allah, na yi ne wannan duka don kai. Ya ce Allah ya ce ƙarya kake, ba don ni kai ba, ka yi ne don a ce ba wanda ya kai ka ilimi. To kuma ka yi an biya ka, saboda haka baka da ba don ni kai ba, saboda haka wanda kai domin su sun biya ka. Sai a ɗauke shi a jifa da cikin jahannama. Haka shi ma soja, Allah ya ba shi lafiya da ƙarfi da jarumta. Allah ya ce lafiyar da na baka mai kai da ita? Ya ce Allah, na fita yaƙi na don ɗaukar kalmar ka Allah su ɗari kaza, na sha wahala, na sha kishin ruwa, na sha yunwa, na sha azaba, an yanke mun, an sare mun hannu, an mun kaza, an mun kaza, har na zama murgu, na an mun ya yi ta faɗa abubuwa ne wahalar da ya ta sha wajen yaƙi, so nawa ya je yaƙi. Ya ce Allah, kuma wannan duk na yi da don kai. Allah ya ce ƙarya kake, ba don ni kai ba, ka yi ne don a ce kai kai, wane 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 gwarzo ne, wane sadauki ne, wane jarumi ne, wane babu kamar shi, don haka ka yi. Ka yi ne don a yabe ka, kuma an yabe ka, an biya ka daga duniya. Saboda ka baka da komai a wajena. Sai a ɗauki mutum sai a jefa da shi cikin wutar jahannama. Saboda haka muke da jan hankali, Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da ya fi jin tsoro wa al'ummarsa kamar wato abin da ya fi shirku mafi ɓuya wanda ba a ganin shi. Baya ji mana tsoron za mu bar musulunci, za mu ridda, amma yana ji mana tsoro, abu babban abu da ya fi ji mana tsoro shine shirku, a shirkul khafi, shirku ƙarami, wato shine riya, mutum ya yi abu don mutane. To ayi ƙoƙari kamar da muka faɗa jiya, a kyautata niyya, a tsarkake niyya, duk abin da mutum zai kyautata niyyar shi. Sannan kuma bayan yayi aikin kuma ya yi ta ƙoƙari ya ta koran shedan cikin aikin, kada ya bashi dama ko da yaushe, ko da mutane sun yabe shi, ko da mutane sun yabe shi, to ya ji wani irin kunci a zuciyar shi, ba wai ya ji daɗi don an yabe shi, saboda kada ya ba shedan dama ya bata masa aiki bayan ya riga ya yi. To shine Allah yake cewa to amma allazina amanu wa salihati, wanda suka yi aiki na kirki ga nagargari ko suka yi imani da sharadin imani, su ba za su yi asaran ayyukansu ba, su ayyukansu za a tara musu. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatun yudha'ifha wa yuti min ladunhu ajran azima. Ko abin kankantan alherin da kai sai an nemo maka, kai ka mance ma kai, ka mance ma kai wani alherin kai baka san ma kai ba, wani alherin kai ka manta kai, wani alherin kai shi saboda kankantar sa ka rera shi baka sa shi cikin ayyukan lada ba, amma Allah zai taro maka su gabaki ɗaya. Wai ta hasanatu yudha'ifa, ko min kankantan wannan aikin alherin da kai, to Allah zai kawo maka wannan alherin a ninninka maka ladan tun yana ƙarami a mai maka da shi babba. Warkin lazina amanu wa amilu salihati jannatin, su kam ayyukansu ba za su asara ayyukansu ba. Innal lazina amanu wa amilu salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Wanda suka yi imani kam suka yi kyawawan ayyuka, su kan ba za su yi asara ayyukansu ba, ba za mu lalata musu ayyukansu ba. Ladan su na nan za mu tara musu, za su je su sarrafa. Warkin lazina amanu wa amilu salihati jannatin, za mu mutanen da suka yi imani kam suka aikata ayyuka na gargaru, suka imani da manzanni, suka imani da kai ya Rasulullahi, za mu shigar da su aljanna in ji Allah. Za a shigar da su, wato za a kawo, za a zo a musu jagora, za a musu escort, manya-manyan mutane ana jagoranta su, ana shigar da su aljanna. Kowa yana ganin su, yana musu gifta, sai suna ba mutane sha'awa. Wato za a turo tawaga ta mala'iku ta zo ta musu jagora, ta musu escort, ana raka su zuwa aljanna. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila jannati zumaran hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Wa allazina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar, za mu shigar da su aljanna, za mu turo a shigar da su aljanna inji Allah. Tajri min tahtiha al-anhar, wannan aljannan nan tana da wato koguna, koramu wanda ba sa yankewa. Fiya anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Tajri min tahtiha al-anhar, wato akwai koguna da za su tarar a wannan aljannan, wannan kogunan ba sa yankewa, na ruwan daɗi. Min ma'in ghairi asin, akwai kogi korama na ruwan daɗi wanda wannan ruwan baya tsami, baya lalacewa, baya yami, ba wani abu ko a ce sai ya daɗe a zaune ko gantsaku ya shiga cikinsa ko ƙura ta zo ta ɓata shi ko ya canza kala ko kuma ya canza ɗanɗano, babu. Ko kuma ya je ya haɗa wani abu cikin inda yake gudu, ya je ya haɗa wani abu ya canza mishi kala, babu. Min ma'in ghairi asin wa narun min labanin, sannan kuma akwai koramai na nono, nono kawai ke gudana, sai dai a ce ɗiba da kofi ana sha. To alhamdulillah, to alhamdulillah, Allah ji kanmu, Allah ya ga iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah saka shi mu da alheri. Allah ya ji musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah ya karɓi addu'o'in mu, Allah ya karɓi addu'o'in masu neman addu'a. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka bi ibadun mu, Allah ka bi sallolin mu, Allah ka bi azumin mu, Allah ka bi addu'o'in mu, Allah ka bi karance karancen mu, Allah ka bi askaran mu, Allah ka bi dukkan ayyukan mu na kirki, Allah ka bi ayyukan mu, Allah ya gafarta dukkan zunuban mu, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Walau shi da zuwan Bauchi, Allah ya kara masa lafiya da tsawon kwana, Allah faranta masa duniya da lahira, Allah biya bukatunsa da bukatun duk masu neman addu'a wajensa. Allah ya yi mana fitintun da tashi tashi hankula da kashe-kashe da sace-sacen mutane da fansa da mutane. Allah ya kiyaye mu, Allah ya yi mana, Allah ya yi mana, Allah mun tuba, Allah ka yaye mana, Allah mun tuba, Allah ka yaye mana. Allah zan daga samu lafiya, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah gyara mana halayen mu, Allah gyara mana halayen mu, Allah gyara halayen shugabannin mu. Allah ya ba mu shugabanci nagari, Allah ya ba mu shugabanni nagari masu kishin addini, masu kishin jama'a, masu kishin ƙasa. Ko kuma Allah gyara mana halayen mu. Fatiha, sa'atu Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yawa. Ya kanan ka shiga duniya a karo.